Ɓarɓarewar lamarin tsaro a Najeriya, musamman a yankin Arewa, yana ci gaba da ɗaukar sabon salo a ƙoƙarin da 'yan fashin daji ke yi na ƙara wanzar da ayyukansu a yankunan ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa bayan ƙaƙabawa mutane haraji da 'yan bindiga ke yi, yanzu suna naɗin hakimai ga jama'ar da suka saura ba su yi hijira ba a wasu yankunan gabacin Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wani mazaunin yankin, Idris Muhammad Gobir, ya ce zuwa yanzu 'yan fashin daji sun naɗa hakimai biyu a yankin na Sabon Birni.
Jiya jiyan nan boka ɗaya daga cikin shugabannin bandits ɗin nan yayi maulidi a garin Makwarowa, inda yayi declaring ɗin kai ma shi an mai gari, dan gaban Sani an kai Sani dan Sani mai garin ya tambaye su wa an mai gari yanzu, shi mai garin da kai ne dan Sani ya ce ai ran gaɗe yanzu kai an mai gari. Sannan garin Gangara kuma an ka kira su duk yan Gangara, an kira su Saturo, an ka zamana da su da ainihin shugabannin bandits ɗin. Su mutanen na Gangara da kansu sun ce sun zaɓi ɗan Ƙwaro. Idan aka ɗan Ƙwaro shi an riƙe da wannan wuri. Kuma bayan haka nan kuma ya je ran Alhamis garin ya ce a zo a buɗe to masallatai, su bar zuwa wani gari suna sallah, su dawo cikin garin su gaba da sallah. Da wata shari'a da za a yi da wani sasanci da kuma yana ƙarƙashin su, da buɗe kasuwa, ya ce a zo a buɗe kasuwa ran Talata mai zuwa.
Wani mazaunin yankin na gabacin Sokoto, Bashir Altine Guyawa, ya ce tun kafin 'yan bindiga su ayyana naɗin hakimai, da daɗewa suke da iko da wasu yankuna da ke yankin.
Tun daga wannan wuri inda an kai huɗa da jami'an tsaro dama har abin da ya kawo ka Zango har zuwa ke Gatawa. Ina tabbatar maka duk waɗanga wurare wurare ne waɗanda 'yan bindiga suke kai da kawowa wanga wuri, kuma suke da iko na dukkan al'amura waɗanda ke tafiya na shige da hice na al'amura na yau da kullum na waɗanga wurare. So kaga ko da sun ayyana cewa sun naɗa wasu wakilai ko ba su ayyana sun naɗa wasu wakilai ba, ai daman su ne a wurin kuma su ne ka iko, dan duk wanda adda iko wurin mai rawani ba shi da nashi rawani, bai da ikon nashi rawani sai ya yarda da rawanin su.
To ko me hakan yake nufi ga ƙasa irin Najeriya a samu 'yan bindiga su karɓe iko da wasu yankuna har su kai ga naɗa hakimai? Detective Awal Baladar mai iya masanin tsaro ne.
Manyan haɗarin guda uku ne. Na farko dai, zai karya wa mutane ƙwarin gwiwa cewa gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya kuɓutar da su daga hannun 'yan tada kayan bawa. Na biyu, zai ƙara recruiting ɗin mutanen su, wato su sake ɗiban wasu mutanen waɗanda suke ba 'yan ta'addan ba a shigar da su, ko da sun yadda ko da ba su yadda ba. Na uku kuma, suna nuna wa duniya cewa sun ƙarfafa har sun yi ƙarfin da za su zo su shimfiɗa mulkinsu a ƙasa.
A nata haujin, rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar da wani bayani mai ɗauke da sa hannun kakakinta a Sokoto, ASP Sanusi Abubakar, inda ta bayyana cewa bincike ya tabbatar da labarin a zaman mara tabbas, kuma ta ce tana ɗaukar matakai ƙwarara na gano inda waɗannan ƙorafe-ƙorafen suka samo asali. Ta ce tuni akwai wani aiki na fatattakar 'yan bindiga da ake yi ƙarƙashin shirin Hadarin Daji wanda ya ƙumshi sojojin sama da na ƙasa da 'yan sanda. Kuma ba da jimawa ba za a kai farmaki ga sansanonin 'yan fashin daji domin maido da zaman lafiya a yankunan da rashin tsaro ya ɗaiɗaita. Yanzu dai jama'a sun zura ido ganin yadda za ta kaya, da yake wannan Talatar ce za a buɗe kasuwa a Gangara ƙarƙashin jagorancin ɗan bindiga Hassan Ɗan Ƙwaro. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.